Me kika ci? Me za ki ci? Me kika yi? Menene abin da za ki je ki yi? Saurayi zai damu da wannan. Zai damu da inda za ki je, fitanki, ya zo ya raka ki ko kuma menene. Nan ma alamomi ne na nuna cewa saurayi yana son ki. Na biyu, saurayi yawanci sau da dama yanzu sun ɗauka wasa ne, bare mazan ma sun ɗauki abin wasa. Za ka ga ya zo gurin budurwar shi zai ce ina so in je in ga mamanki, ina so in je in ga mamanki saboda a fara maganan aure. Ina inda za ki gane cewa saurayinki nan ma son ki yake yi. Ki ce mai to na ji, ka zo mu je, mamana ta ce tana so ta ganka. Tana so ta gankan nan, in ka gaya mai hakan a nan take za ki gan shi, in waya kuke yi nan take zai kashe wayan shi. Bayan an jima ya ce katin shi ya ƙare. In kuma zuwa gidanku ya yi, to zuwa gidanku ɗin nan da ya yi, kika ce mai yauwara mamana, babana ya ce yana so ya ganka tare da mahaifiyata, suna so su ganka saboda su magana da kai, ya daɗe muna maganan soyayyar mu, auren mu, to yaushe za mu yi aure? Zai ce to yanzu kin dai gani, kin ga shirin da na yi, ba zan iya zuwa gidanku ba sabida kaza kaza kaza. Zai ɗauko miki dai nashi matsalolin ya tura miki a gaba. Nan ma za ki gane cewa saurayi fa baya son ki, nan yaudaran ki yake yi. Abu na huɗu kuma, shi abu na huɗun ba komai ba ne. In kina so ki san saurayinki baya son ki kwata-kwata, ba komai ba ne. Za ki gani in waya kuka yi, zai ce ai baby ba ni da kati, ki ɗan tura min kuɗi, bai ci abinci ba kaza kaza. Duk ƙarya ne, ba son ki namiji yake yi ba, baya son ki. Ta ya namiji zai, ba laifi ba ne saurayinki ya tambaye ki ki bashi kuɗi, ba shi da kuɗi. Amma in yana tambayan ki akai akai, wallahi ba son ki yake ba, daman abin hannunki fa yake so. Idan daman ke mace ce kike tambayan shi haka, to ke ma ba son shi kike yi ba, abin hannun shi kike so. Ya kamata a ce mu zauna mata da maza mu fahimci menene so, menene ƙauna. Ƙauna daban, so daban. Wanda ke son ka, son ka yake na ƙanƙanin lokaci. Na ƙanƙanin lokaci, ƙilan abubuwan da ya gani a jiki, akwai abin da ya gani a jikinka yana so, ko kuma dai bayan nan. Shi kuma wanda yake ƙaunar ka, shi ƙaunar ka yake har cikin ranshi, har cikin zuciyan shi, shi yana so ya mallake ki a matsayin matar shi. To, ni dai a nan zan dakata muku da wannan maudu'in namu, sai ku ci gaba da kallon mu, ku ringa liking, kuna commenting ɗinmu, sai a danna mana ƙararrawar sanarwa in an ga saƙonmu. Mun gode, bisalam. It's okay.